A yanzu haka dai gwamnatin tarayya ta ce ta riga ta shirya tsaf domin gabatar da kasafin kuɗin shekara ta 2018 don ganin cewa 'yan Najeriya sun ga irin abubuwan da aka yi, musamman dai na shekara ta 2017 mai karewa. To koyaushe ne ake shirin majalisar dattawa da majalisar wakilai su karɓi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari don gabatar da kasafin kuɗin? Shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. A yanzu haka dai an sake kulla zare tsakanin ɓangaren hukumar EFCC da ko matar tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan. To yanzu haka dai ko me zai faru, su ma 'yan Najeriya sun riga sun zuba ido don ganin irin dambarwar da za a yi a halin yanzu. Shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da hakan. Ana ci gaba da mai da yawu, musamman dai irin tattaunawar da aka yi tsakanin gwamnoni da kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, musamman abubuwan da suka shafi maganar cewa a ƙarasa musu wayannan kuɗaɗen na Paris Club. To ko me suka tattauna ɗin, duk da yake dai an ji ɓangarorin gwamnonin da kuma shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan abin da ya faɗa musu, amma masu fashin baki kan al'amuran da kaje ka dawo na kallon akwai waɗansu abubuwa daban da waɗannan. To ko hakan ne ko ba hakan bane, shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatarwa. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shi na 205 na shekara ta 2017. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Ali Gora Tuya karanto mana labaran siyasar duniya.
Gwamnatin tarayya ta yi alkawarin bayyana sunayen waɗanda ake zargi da sace dukiyar talakawa a Najeriya. Ministan Shari'a Abubakar Malami ya ce shugaba Muhammadu Buhari ya ba hukumomi umarnin a haɗa takardun da ke ɗauke da sunayen waɗanda suka saci dukiyar ƙasa. Malami ya ce umarnin shugaba Muhammadu Buhari zai gaggauta zartar da hukuncin babbar kotun tarayya da ke Lagos wadda ta umarci gwamnatin tarayya ta bayyana sunayen, yayin da yake yi wa wakilan ƙungiyar tabbatar da ci gaban tattalin arziki sai raba a ofishinsa da ke Abuja. Ministan ya ce za a bayyana jawabai akan waɗanda ake zargi da wawure kuɗaɗen gwamnati. Majalisar Dattawa ta yanke shawarar gudanar da bincike akan kuɗaɗen Paris Club da wasu kuɗaɗen tallafi da gwamnatin tarayya ta ba gwamnoni domin biyan albashin ma'aikata da wasu matsaloli a jihohinsu. Amincewa da yin binciken da ya biyo bayan kudirin da Sanata Samuel Anyanwu ya gabatar a gaban majalisar, inda ya ce akwai buƙatar a bincike gwamnonin akan yadda suka kashe kuɗaɗen da aka ba su. Shugaba Muhammadu Buhari dai ya buƙaci gwamnonin su yi amfani da kuɗaɗen wajen biyan albashin ma'aikata da fansho da kuma biyan wasu alawus alawus a jihohinsu. Idan dai ba a manta ba, a karo na biyu kenan gwamnatin tarayya na ba gwamnonin kuɗaɗen Paris Club wanda ya kai naira biliyan 243 da miliyan 8 har da babban birnin tarayya Abuja. Shugabannin jam'iyyar PDP sun tsaye da Talata 24 ga watan Oktoba na shekara 2017 a matsayin ranar da za su gudanar da babban taron kwamitin zartawa na jam'iyyar a halkutar su da ke Abuja. Wata majiya ta ce tuna an sanar da waɗanda abin ya shafa a jam'iyyar game da taron, wanda ake sa ran zai tabbatar da babban gangamin jam'iyyar da za a yi a ranar 9 ga watan Disamba. Sai dai an fara cece kuce game da wurin da za a gudanar da taron, inda wasu ke so a yi shi a Abuja domin kauce matsalolin da gwamnoni za su iya haddasawa idan har aka kai shi wata jiha. Sanadiyar zaɓen shugabannin jam'iyyar ya ɗauki zafi, inda mutane da dama daga kudancin Najeriya suka nuna sha'awar fitowa, musamman kujerar shugaban jam'iyyar. Wasu daga cikin masu takarar shugabancin jam'iyyar da sun hada da Mr. Jimmy Agbaje da Farfesa Tohid Adedoja da Gbenga Daniel da Chief Olabode da Farfesa Tunde Adeniran da Chief Raymond Dokpesi da kuma Prince Uche Secondus. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yi watsi da buƙatar da tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahir Alhaji Bafarawa da ɗansa Sagir suka gabatar, inda suka nemi a raba shari'ar da ake yi masa da Sambo Dasuki. Ana dai tuhumar Bafarawa da ɗansa da Bashir Yuguda da kuma Sha'ibu Salisu ne da zargin barantar da makudan kuɗaɗe da kuma karkatar da kuɗaɗen da suka kai sama da naira biliyan 19. Lauyan Bafarawa Kayode Olatoke ya ce raba shari'ar su da ta Dasuki zai hanzarta kammala shari'ar, inda suka ce duba da sashe na 36 na kundin tsarin mulki suna da wannan dama. Alƙalin kotun Baba Yusuf ya yi watsi da wannan buƙata tasu, inda ya ce tun da har Dasuki ya bayyana a gaban kotu, ba su da wani dalilin da za a raba shari'ar su da tasu. Alƙalin kotun Baba Yusuf ya yi watsi da wannan buƙata tasu, inda ya ce tun da har Dasuki ya bayyana a gaban kotu, ba su da wani dalilin da za a raba shari'ar su da tasu. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, Farfesa Muhammad Yakubu, ya bayyana wa kwamitin zaɓe na majalisar dattawa cewa za su ɗauki ma'aikatan wucin gadi akalla miliyan 1 domin gudanar da zaɓuɓɓuka a shekara ta 2019. Farfesan ya ce ma'aikatan za a rarraba su ne a dukkan rumfunan zaɓe a kwana-kwanan nan, kuma sun ɗara ma waɗanda aka yi amfani da su a zaɓuɓɓukan shekara ta 2015 da kusan kashi 30 cikin 100. Muhammad Yakubu ya ce hukumar zaɓe tana shirye-shiryen ganin yadda za ta ba da dama ga jigajigan aikin zaɓen su jefa tasu ƙuri'ar, saɓanin yadda a shekarun baya ba su samun damar yin zaɓe. A cewarsa, ma'aikatan hukumar da jami'an tsaro da 'yan jarida da ƙungiyoyin sa ido duk za a duba yiwuwar ba su damar yin zaɓe. Yana mai ba da tabbacin cewa za a sake yin zaɓen ne da na'urar tantance masu jefa ƙuri'a, wato card reader.
Sannu da sauka, dan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai.
Batun da ya shafi kasafin kuɗin shekara ta 2018 su ne 'yan Najeriya a yanzu haka ake zura ido su gani lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai gabatar. Ana sa ran a wannan karan za a kashe kuɗin da ya kai naira tiriliyan 8 da 'yan ɗoriya a kasafin kuɗin shekara ta 2018 ɗin. To ko yaushe ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai gurfana gaban majalisar dokoki ta ƙasa domin gabatar da wannan kasafin kuɗin? Shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da hakan. Matasa a Najeriya ana musu kallon su ne ƙashin bayan tafiyar ƙasar baki ɗaya. Ana ƙididdigar matasa sun kai yawan 'yan Najeriya aƙalla kashi 65 daga cikin 100, wanda ake ganin cewa suna da rawar da su taka ta ɓangarori da dama. Wani shugaban matasan jam'iyyar APC na arewa maso yammacin ƙasar nan, Ibrahim Babangida Muhammad, ya ce akwai rawar da ya kamata su taka wajen tabbatar da cewa abubuwa suna tafiya yadda ya kamata.
To, alhamdulillahi, in Allah da matasa abin da aka yi musu can baya wankaran ba za a yi shi ba. Don matasa su ne ginshiƙin siyasa a kowane gari. Mun je America, a California, mun zo Florida, mun ga matasa ne ka zaɓe. Da haka kuma mu je mu zo mu yi koyi a nan kuma Najeriya, in Allah ya so da matasa wankar za su ci siyasa.
Na an ga matasa har izuwa suna korafi akan cewa babu abin da ya canza a salon mulkin nan naku na jam'iyyar APC da kuma mulkin da kuka zarga cewa ba su iya ba. Sakamakon matasa sun ce a wancan gwamnatin ba a ba su komai ba, haka ma suke zargin wannan gwamnatin ta kuma ba su ba su komai ba. Ko ina dalili?
Eh, ai magana da kai da kace zargi, shi zargi aka ga yanzu ba tabbatar da shi ba. Da ka ce sun ce ba a ba su ba, sai ka ce zargi, to zargi ko ba za mu kawo shi ba. Duk wanda kai na zargan ka aka ga yanzu ka zama barawo ko kuma zama mai laifi ba.
To wani zai iya cewa an ba su ne?
Alhamdulillah, ai in sun yi haƙuri ko kuma da kafaɗin Allah da matasa ga mulki za su gani, kuma Allah za su ji.
Kamar yaushe kenan?
To ai kasa rayuwa ta Allah ce, ba dai muna tafe ba, za su gani. Ina iya ce maka yanzu za su gani ko sai gobe, kila ba za a yi sallar juma'a da ni ba.
To dangane da za ga so tari za ga 'yan siyasa lokacin da suke yaƙin neman zaɓe za su zo gurin matasan nan, kamar yadda kai magana, za ga sun zo gurin matasa akan cewa ku zaɓe mu, in muka je kan kujera kaza za mu inganta rayuwarku. Amma da zaran matasan nan sun ba ma 'yan siyasan nan wannan gudunmawa, ba su ƙara ganin su sai in har kakar zaɓe ta ƙara zagayewa. Me wani irin kira za ka ga, wani irin kira za ka yi masu matasa dangane da zaɓe mai zuwa?
Ai in Allah ya so yarda, har yanzu cikin mu APC din ai ko yan PDP kaɗan, ko kuma ko masu ra'ayi cikin APC din da an ce sat da mugu da ba mugu ba, da nagari da wanda ba nagari ba, kowa ana cikin. Yanzu kuma tantancewa ne, su dakata su gani, su da kansu matasan su tantance su gani wa za su zaɓa kuma wa zai zo musu.
Ya kake kallon matasa a nan jihar Kano ƙarƙashin jagoranci mai girma gwamna Malam Nasiru Ahmad El-Rufai? Ya ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko za ta biya?
Ai ina Ma matasa ma congratulation.
Dalili?
Dalili da Malam Nasiru El-Rufai, sai dai ka ƙi shi amma ba dai kan wurin aiki ba, sai dai ka ƙi shi amma ba in ka zo ka faɗa mai magana ce ba zai ɗauki action akan ta ba. Sai dai ka ƙi Malam Nasiru El-Rufai saboda kila Allah ba shi mulki kai bai biya ka ba. Sai ka ƙi ginin Malam Nasiru El-Rufai saboda shawarar da ka ba shi kila ba ita bace mai kyau ba, da haka tunda bai aiwatar ba, to kai kuma za ka sai ka mai adawa. Don haka Malam Nasiru El-Rufai ne ba shawara ja ba shi aka fara ma adawa ba, ai makatimin anbiya wal mursalin adawa, ai ma duk wanda kowa halitta adawa. Da haka Malam Nasiru El-Rufai, ka tsaya wanda ka jajirce, duk wanda zai maka adawa ka ƙyale shi, in Allah ya sa da sai ya dawo wurin kai na roƙonka.
Wasu suna ma Malam Nasiru nan kallon yana da kyakkyawan fahimta tsakanin sa da shugaban kasa Muhammadu Buhari, amma kuma an ji kwanan nan wasu sun fito suna cewa babu wani abin da ya haɗa su shugaban kasa Muhammadu Buhari. A kwanakin baya ma an ji shi mai girma gwamna ya fito yana magana akan cewa shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ce bai tsaya takarar shekara 2019. Wasu suna cewa shi kaɗai ne gwamnan da Baba Buhari zai gaya mai cewa tsaya takara.
Kawo wani gwamna, kawo wani gwamna in ba shi ba ne. Duk gwamnoni nan guda guda suna bi, kaga dai akwai gwamnoni bakwai wanda dina, amma kawo wani gwamna wanda suke close da Buhari in bancin El-Rufai. Ai ana son ya zo a haɗa su da gwamnonin su samu wata shiga. Kamar kai ne kana neman mace wadda kana nema din, sai ga ka kyakkyawa, ga ka doguwa a kake da shi, kuma ta ɗauko iri na ko kuma irin sauransu, kaga dole kauce, ko ba haka ba ko? Da haka ne abun da kamar cewa Malam Nasiru Rufai ko su so tun kahin siyasa suke da Janar Muhammadu Buhari, kuma za su yi haɗa su ba. Kuma ni abun da ka so, to aka haɗa ka tsakaninka da kai da kai matarka, aka haɗa ka tsakaninka da kai da ubanka, balle wannan kuma kan siyasa. Da haka ni Malam Nasiru Rufai ina mai congratulation, ya hito ya saka maimaita, ni ma na maimaita 2019 in Allah da in Allah kai mu sai Janar Muhammadu Buhari. Kuma ina Malam Nasiru Rufai fata cewa 4 plus 4 in dai muna da rayuwa da yadda Allah sai ya wuya wannan mulki, in ya gama ma kuma in Allah ja ya wuce mana ma gaba.
Shugaban wata ƙungiyar matasan jam'iyyar APC kenan na arewa maso yammacin ƙasar nan, Ibrahim Babangida Muhammad, ke faɗin albarkacin bakinsa kan batun da ya shafi gudunmuwar da matasa ya kamata su ba da a cikin tafiyar siyasa a Najeriya. Honorable Nasiru Ibrahim Rigasa ɗan jam'iyyar APC ne, Ya ce batun ciwo bashin nan da gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El Rufai ƙoƙarin ganin cewa an yi abu ne da zai amfani mutanen jihar Kaduna. A don haka batun siyasa a ajiye ta a gefe guda, a tunkari irin abubuwan da ake ganin cewa za su amfani mutanen jihar Kaduna.
Na zo ne in kira ga uwar jam'iyya ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin John Odigie Oyegun, saboda abin alfahari ne wannan jam'iyya ta fara daga jinjira ƙasa da shekara 1.5 ta zo ta anshi gwamnati hannun jam'iyya mai gwamnati shekara 16, amma ga ƙalubale abin kunya na nema ya haifar wa 'ya'yan jam'iyyar APC a ƙasa.
Kamar me da me kenan?
Saboda Babangida, yau kusan shekara 3 kenan mu muna daga cikin members ɗin da muka ba 'ya'yan jam'iyyar APC katin temporary card na membership, wanda wata takarda ce wanda aka dinga baro da duk mazaɓu aka ba da guda 100 100, aka ɗauki aikin nan zai sati ɗaya, amma cikin kwana 2 jama'a sun wawashe wannan katin. Jama'a suna cikin buƙatar ma wannan kati a wannan lokaci, aka ba su haƙuri, aka ce nan gaba za a zo a ci gaba. To gayi har yanzu ba a zo ma an ci gaba da ba da wannan temporary ba. Gayi mun samu gwamnati yau shekara 2.5, amma ɗan jam'iyyar APC ya kai fagen da yanzu ana mai gori, ana da ka Musa sai a ce ka kawo mun takardar ka permanent membership card na jam'iyyar APC, ba mu da shi.
Wannan me yake alamtawa?
Ina alamta cewa kamar shugabanninmu in sun manta ne mu tana musu. Ai abin kunya ne ƙananan jam'iyyun nan wanda ko tsarki ba su gama iyawa ba suna ba 'ya'yan jam'iyyansu katin zama ɗan jam'iyya, amma jam'iyyar APC mai gwamnoni kusan guda 20 da shugaban ƙasa da ciyamomi da sauransu da manya-manyan mukamai, wanda ta ashi gwamnati cikin ƙasa da shekara 10, tana da ƙasa da shekara 2, amma a ce ɗan jam'iyyarta bai da kati permanent membership card wanda zai alfahari cewa wannan gashi kullum muke nan da takarda muna amfani da temporary.
Nasir, za ka iya yarda da masu cewa daman jam'iyyar APC ba jam'iyya ba ce, ƙungiya ce?
Ai jam'iyya ce. Gaya mun abin da ba da ƙungiya ya fara ba, gaya mun ba abin da ba.
Amma dai haka ake ce ma jam'iyyar APC. Har yanzu ku ke ludayin ku da ke kan dawo, amma ana ce muku ku ba jam'iyya ba ne, ƙungiya ake ce muku.
To wanda take
To ku inda wani zai iya cewa in har ku jam'iyya ne, me yasa ake muku gori har zuwa yanzu shekara 3?
Ai ka san duk wanda ya haukace ya ɗimauce ya mulki ya kubuce hannu ko Allah subhanahu wataala, manzon rahama ya ga mana ka tausayawa mutumin da mulki ya kubuce mai. PDP ta gigice ta ɗumuce, komai tana iya ga mana, ta gigice ta ɗimauce.
Wani kuma zai
shekara 16 ba mulki, shekara 1.5.
Wani kuma zai iya cewa shekara 3 jam'iyyar APC ku ke riƙe da mulki, har yanzu katin jam'iyya ya gagare ku, balantana ma ga a ce rikicin cikin gida kun kasa sulhunta kanku.
To shine muke kira da iyayen jam'iyya, in ma sun manta mu tuna musu. Yanzu ana gab da ai national convention na jam'iyya, dan cikin sabon shekarar nan za a fara convention tun daga mazaɓu, ƙananan hukumi har zuwa national.
Wasu suna Wasu suna cewa convention ɗin nan ma jam'iyyar APC, in har kuka yi convention ɗin nan, darewar jam'iyyar APC ke.
ya kamata a tabbatar mana da kati. To sai a bari a gani, tunda dai mun an shiga gwamnati hannun mai shekara 16, su jira su ga wannan lokaci, lokacin Allah da za mu share. Bayan nan dole ko mu zo mu tunjira gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin wannan kuɗaɗe da ake ta ƙorafe ƙorafe na bail out da aka ba da, musamman na Farid Cross. Kowanne ya ga abin da super commissioner kuɗi Suleiman Abdullahi Kwari ya yi bayani irin yadda aka ɗauki kuɗin nan aka ba ma'aikata wa'anda suka gama aiki, pensioners kenan, da kuma wanda suka mutu. Kowanne ya ga kuɗi sama da biliyan 7 an ɗauka ana ta ba su. Yau ma'aikata wanda suka ritaya suna ta kusan faci ma wani gidan kaje ka ake yi. Ko dole mu kira da shi kanshi kwamishinan ma'aikatan ilimi, yanda ya saurari kiran al'umman garin Rigasa, musamman akan makarar Eliya Biliya Ministry, wanda wani gini ne aka zo ana mana nama ya da don wani ɗanye, alhalin malam zai zo gina mana three story building. Wani ɗan kwangila ya zo ya farke mana kawai, ya ɗaura mana bulo uku, ya ce zai mana rafta. Da muka je muka kai kuka wajen Nasiru Umar, da ya ɗauki matsalar ya kai ta wajen mai duba wannan ayyuka, Mr. Monday Baroko ne je duba makarantar nan, take je duba ya dakatar da wannan aikin. Yanzu aikin nan an dakatar shi, an tabbatar da al'ummar ƙasa za a yi mana three story building.
Nasiru, kan wayan da kake cewa ana biyan su haƙoƙinsu, su ba ganin haƙƙin su ne ake biyan su, to me ya kawo siyasa kuma cikin wayan da ake biyan su haƙoƙinsu?
Amma ka san a jam'iyyar PDP tsawon shekarun su ba nan kuɗin ba. Mu mun zo mun gaji kuɗin yan fanco ne da retirees, ko muke ƙoƙari mu biya, kuma Allah da kamu gama gwamnati mu za mu ƙara. Sai ƙarshe muna kira ga gwamnati, Malam Nasir, ƙarƙashin hukumar ma'aikatar ayyuka da gidaje, don girman Allah ayyukan da suka fara na alheri, musamman gundumar Gasu, gundumar Kawo, gundumar Unguwarsu, gundumar Tudun Wada, wannan hanyoyi ga yana yanzu an gama, ruwa ya ƙare, ƙura na cin mutuncin mutane. Ya kamata a gaggauta a samu wannan kamfanoni a ba su dama su dinga sawa hanyar na ruwa, saboda mutane suna cikin wani halin kunci.
Honorable Nasiru Ibrahim Rigasa kenan ke faɗin albarkacin bakinsa kan batun da ya shafi maganar ciwo bashi da gwamnatin jihar Kaduna ke ƙoƙarin yi don ganin cewa ta ɗanyi waɗansu ayyuka, kamar da shi gwamnan jihar Kaduna ke cewa akwai buƙatar wannan kuɗaɗe. Honorable Nasiru Rigasan ya ce akwai buƙatar a cire siyasa a ciki, a mutanen jihar Kaduna aikin yadda ya kamata, ba tare da la'akari da kowa zai ciwo bashin ba, domin mutanen jihar Kaduna ne zai amfana.
Mai baiwa gwamnan jihar Kaduna shawara kan harkokin yaɗa labarai, Honorable Sa'idu Adamu, ya ce lalle ne sai an haɗa kai, sai kuma haɗa ƙarfi da ƙarfi wajen ganin cewa gwamnati ta tafi yadda ya kamata.
A to, ai yanzu kaga wannan aiki na ne. Ina son sanar da kai in kun ƙara gaya maka cewa irin da za ga cewa wani ya zo yana kare gwamnati yana zagin wani, ni ba zan yi da wannan ba. As long as dai ni ne aka bani na aikin, ba zan yarda wani mutum da ke cikin gwamnati ko kuma yana a wajen gwamnati yana goyon bayan gwamnati malam ya riƙa zuwa yana zage-zage da miyan gwamnati ba. Ni ba zan da wannan ba, domin na san cewa shine kawai yanke kan hukunci je zage-zage, ba gwamna ba ne ya kira shi ce ka je ka zage su wani, ƙarya ne. Don haka ni ba zai da wannan ba. Mutum ko shi yana aiki ne a matsayin shi na mai ba gwamnati shawara ko kuma wani daraktan wuri, in ji shi yana program yana zagin wasu mutane, ba zai da shi ba.
Wani zai iya cewa kana da tabbacin mai girma gwamna zai baka dama don ganin cewa ka gudanar da wannan aikin 100%?
Kwarai da gaske, ya riga ya bani dama. In bai bani dama zan zo wannan maganan ba. Ina tabbatar an bani dama, kuma zan yi ƙoƙarin ga cewa mun samu maslaha a ɓangaren mu na yan jarida, domin kowa riga san mun samu matsala a ɓangaren jarida. Kowa ya ɗauki ɓangaren shi, wannan yana ɓangaren wani kaza, wannan yana ɓangaren gwamnati, wannan na ɓangaren. Bayan ku kamata ya a taru a haɗa kai wuri guda, a san cewa Allah ne ke ba da mulki ne ya ba malam, a san kuma cewa jihar Kaduna tamu ce mu dukan mu. In yau aka samu rikici, kowa sai ya samu matsala, domin a da an ce muku yau an ce ku kwanta ka ku fito, ka samu matsala. Wani halal gargi ne sai ya fita ya buge buge yake samu abinci. Yau an ce ya kwanta, ina za ina me zai yi? Kaga ya samu matsala. Wani kuma zai na ma tafiya kan titi ko za ka sa an so an samu an zo an buge shi, bai cika shi ba, amma an ce a man tsoka. To kaga ba zai yiwu ba a ce wasu 'yan jarida wasu ba su ma hangen matsalolin da ke tattare da jihar Kaduna ko kuma tattare da Najeriya, sannan ba su hangen ka'idojin da aka ba su ma na yin wannan aikin tukun. Rantsuwa ne, dukkan kowa mai rantsatsi ne. Da zarar yau an ce maka yau an baka aiki ka amince, ko an baka Qur'ani ka rantse, ko an baka Bible ka rantse, ko ba baka ba, duk wasu wajen Allah. A kila kana da mata, kana tsammanin cewa duk in ka zalunce ta Allah ba zai saka mata ba, kawai duk baka ɗauki Qur'ani ka rantse wajen auren? Ai ba zai yi ba. Da zarar an ce maka an baka mukami, hoto shikenan kai a wajen Allah rantsatse ne. Ka sani cewa in ba a tambaye ka a nan ba, manzanni ma za a tambaye su, balantana kai. Manzanni za a tambaye su, falalas allazin ursula ilaihim wa lasar mursalina. To ka gani, to inda har za a tambayi manzanni wanda su tun a nan ma an ba su aljanna, to kai waye ne kafai na ba za a tambaye ka ba? Don haka kowa an bashi dama a inda yake aiki ya sa Allah a ciki. Don haka ina roƙon 'yan jarida ku sa Allah a cikin wannan aikin naku. In kuka sa Allah a cikin wannan aikin, wallahi Allah zai taimake ku.
Honorable Sa'idu Adamu kenan, mai baiwa gwamnan jihar Kaduna shawara kan harkokin yaɗa labarai, ke bana albarkacin bakinsa kan yadda ya kamata a tafiyar da abubuwa, musamman dai a wannan lokaci. Sai wasiƙun masu kallo tare da masu saurare. Baban Gida Bangis, gare ka.
Sakonmu na farko ya fito daga Ahmad Shehu, inda Ahmad Shehu yake cewa, "Salam masu gabatar da wannan shiri, ina yi muku fatan alheri, Allah ya kare ku. Saboda wannan lokaci da kuka fito don kuwa da kawunan talaka abu ne mai wuya, saboda mutane ba su son gaskiya, har ma kirari suke yi da wai so hana ganin laifi. Allah ya sa mu gane." Sako daga Ahmad Shehu. Abubakar Idris shi ma cewa, "Salam Liberty, a gaskiya muna godiya sosai da tsage gaskiya da kuke yi. A gaya ma mai girma Buhari, mu a Jos ba mu san aikin da aka yi mana ba, ba mu da titi." Daga Habu MI, layin Farin Wata, Jos. Orosi Umar Magaji Nasarawa shi ma cewa turbar demokuraɗiyya, don Allah ku gaya ma gwamnatin Kaduna suna aiki a ko'ina, sai dai mu a Nasarawa ba mu san ana yi ba, an manta da mu, ba mu da titi, ba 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 ta yi mana yawa. Sako daga Magaji Orosi Jeje Orosi. To Allah sa gwamnatin jihar Kano ta ji wannan koke naku, da fatan za su zo su rage muku wannan ba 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 din da ka ambato. Rayyanin Usman shi ma shigowa ya da nashi ra'ayin, inda yake cewa, "Salam turbar demokradiyya Liberty TV Kaduna, da fatan kuna lafiya. Abinda nake so na yi magana a kai shine game da rikicin gidan jam'iyyar APC. A gaskiya abin kunya ne. Shawara a nan shine idan akwai abin da gwamnatin jihar Kaduna take yi wanda bai dace ba, to shawara ya kamata a bata, ba a maida abin ta wani hanya ba, ta wani hanya daban da bai kamata ba." Daga Rayyanu Usman, ƙaramar hukumar Lere.
Wasiƙun masu kallo tare da masu saurare kenan Baban Gida Bangis aga ya gama karantowa. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashiru Sani Balanga, Jamuje.
Malam Tanau ya ce, ha ha ha, ya kyalkyata dariya ya ce, ricici wai in ji manoma doya sun gano maciya gurasa na nomanta. Shine Malam Tanau ya ce, ina jama'an ƙasa, ashe dai gaskiya za ta yi halinta. To kun dai ji yanzu gashi nan al'amari gaskiya ta koka.
A to, i gaskiya ta koka. Mun ji ciyawar kyara ta je ta gama sharanta, yanzu masu rubutu da jajjayen biro da ke cikinta, waɗanda suke da rinjaye ƙasar nan, kuma ma su suka mamaye duk ƙarƙashin dutse, sun samu 'yar matsala. Sun ce ba su yadda da shugabancin wancan tsoho ba, ya riko ciyawa wajen shara tana ta kakkaɓewa, ta bi ƙasa ta ɓata. I in ji Malam Tunau, ya ce wasu masu rubutu da jajjayen biruka har 17 suka fito fili ne suke wata magana, kuma maganan nasu mai ƙwari ne. Suka ce sun gaji da shugabancin tsohon can, baya sasanci, baya gyara, baya neman sasancin, baya taimakon kowa, baya taimakon jam'iyyar, bai buƙatar ma wani ya matso don gyaranta. Al'amarinsa ya rage daga shi sai wasu 'yan tsirarun masu rubutu da jan biro su guda bakwai kacal na ƙasar nan. Shine waɗancan gwamnoni ko masu rubutu da jajayen biruka na jihohi guda kusan 17, to sun dai koka, sun ce suna jira Allah ya kawo mu, lokaci ya zo kam, tunda dai za a yi taro na ainihin ɗinke doguwar ɓaraka, babban taro na zaman dole wanda in an yi shi to a ranan za a fito fili a yi maganan gaskiya tsantsanta, domin suna ganin za su jefa ƙuri'an iko a'a na rashin yarda da cancanta ko dacewa na shugabancin tsohon nan. Jagorancin wannan tsoho bai yi ba, in ji Malam Tunau daga bakin waɗancan masu rubutu da jijayen biruka na jihohi guda 17, kuma su da gaske suke sai sun gyara, domin sun ce in Allah ya kai ranar taron to za fa su fito su kalubalanci wancan tsoho, ko ana ha maza ko ha mata, ko ma dai ta menene. To ku yi haƙuri al'umma, mu jira ranan. Yanzu ma kun ji ƙararrakin motoci a gabana na ta wurwucewa, wai Malam Tunau ya kira ni muka je bakin ƙarƙashin dutse, a tunanin shi zai iya kai ni gidan dattijo, amma ina, al'amari tuni ya kasa, tunda ita kanta uwar jam'iyya bata zauna daidai ba, ba ta neman kowa, ba ta iya ganin kowa.
Wasiƙar Malam Tunau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Masu kallon mu tare da masu sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shi na Turbar Demokuraɗiyya ta hanyar turo saƙonninku, amma a siyasance, kan irin abubuwan da ke faruwa a garuruwanku, ƙananan hukumominku, jihohinku da ma ƙasashen da kuke kallon mu kai tsaye a cikin wannan shi na Turbar Demokuraɗiyya. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryen mu da suka gabata na wannan shirin na Turbar Demokuraɗiyya a shafin YouTube domin ku kalla kuma ku ba da ra'ayinku kan irin abubuwan da kuke gani. Sai mun ji daga gare ku. To da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokuraɗiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah sake haɗa mu wani mako.